الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Muna cikin suratin Nahli, aya ta 91, inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa inna Allaha ya'muru bil adl wal ihsan. Haƙiƙa Ubangiji subhanahu wata'ala yana umarta ku wato da yin adalci da kyautatawa. Adalci shine wato a ajiye abu a gurbinsa, wanda ya tabbata cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa babu wanda ya kai shugaba sallallahu alaihi wasallama adalci, ko akan kansa ne, saboda akwai hadisin da ya tabbata yake cewa da a ce Nana Fadima a ƙaddarawa za ta ɗauki abin da ba nata ba, wa iyazu billahi, ice to zai iya tsayar mata da haddi saboda adalci irin na manzon Allah, irin matsayin da Nana Fadima take da shi a wajen manzon Allah. Amma saboda adalci na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zai iya tsaye da adalci a kanta. To adalci shine ajiye abu a gurbin da yake. To Ubangiji ya yi umarni da yin wannan adalci. Wal ihsan, da kyautatawa, wato duk abin da za ka yi ka kyautata. A cikin hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda irin tausayinsa, hatta tsuntsaye Annabi yana tausasa musu. Har inda hadisin Annabi yake cewa in za ku kisa ku kyautata abin kisa, in za ku yanka ku kyautata abin yanka, saboda kyautatawa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da kuma makarimul akhlaq, wato kyawawan ɗabi'u su ne al'adal wal ihsan. Mutum ya zama ya yi riko da kyawawan ɗabi'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana kwatanta su gwargwadon ikonsa. Kowa ya san Annabi sallallahu alaihi wasallama wato mai kyakkyawar ɗabi'a ne, mai kyakkyawar halitta ne. To sai aka yi umarni da akwai da manzon Allah. To makarimul akhlaq shine kyawawan ɗabi'u, wato ya zama akwai adalci a tsakanin mutane da kyautatawa dukkan halitta, mutum ne ko ma wanda ba mutum ba ne, a kyautata masa. Wa ita'i zil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi, wato ka taimaka da taimako a bisa ma'abuta kusanci na zumunci ko na maƙwabtaka, a taimaka gwargwadon iko. An sani asira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi baya kwana da komai saboda kyautatawa na ma'abota zumunci da abokan mu'amala. Wal fahsha'i wa yanha anil fahsha'i, kuma Ubangiji yayi hani ga barin alfasha. Alfashan nan tana da nau'i daban-daban. A dunkule ne aka ce alfasha. To alfasha ba wai a shari'a ce kadai alfasha ba. Zina tana ciki, batsa tana ciki, mummunar kalma tana ciki. A shari'a da muka maida ita mahaɗin zance, ita ma alfasha ce. Bayyana tsiraici a wajen ya mace shi ma alfasha ne, saboda wani in ya iya kamewa gabarin kau da kai gabarin haram, wani ba zai iya ba.
Ma alfasha ne. Wal munkari, da abin ƙi. Dukkan abin da Allah baya so kada mutum ya aikata shi, abin ƙi ne. Wal bagai, da zalunci, babba ko ƙarami. Kakka raina abin da kace, ka raina abu kace to dan ma dan wannan, ba a haka a abin da yake ya shafi shari'a. Duk abin da yake na lada kakka tozarta shi, haka na alhaki kakka tozarta shi. Zalunci komai kankantarsa ka guje shi. Annabi ya ce az-zulmu zulumati yawmul qiyamati. Zalunci duhu ne wato a ranar gobe alkiyama. Allah ka raba mu da zalunci. Allah kakka bar mu mai zalunci. Allah kakka bari a zalunce mu. Wanda kuma duk suka zalunce mu, Ubangiji ga ka ga suka yi mana maganin su. Dan alfarmar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wato wa'annan abubuwa da aka faɗa, alfasha shine dukkan abin da ya danganci irin wannan da mummunar ɗabi'a. Wani gashi nan kana mu'amala da shi amma ba shi da kyakkyawar ɗabi'a. To duk abin da rai baya so to mummunar ɗabi'a ce. Kuma ko a wani addini ana son kyakkyawar ɗabi'a. Ba wanda yake so a ha'ince shi, ko musulmi ne shi ko kafiri ne. Ƙarya ita ma ha'inci ce, tana daga cikin abin da ba a so. Wato zalunci yana daga cikin abin da ba a so. Ƙarya tana daga cikin abin da ba a so. Ƙwace da rashin adalci shi ma duk kowane rai baya son wannan. Musulmi ne kai, kafiri ne kai, ba ka so a yi ma ƙarya, ba ka so a yi maka ha'inci, ko da kai ha'inin ne ba za ka so a ha'ince ka ba. To Allah ya yi hani da waɗannan abubuwa. Allah ya ce ya izukum, domin ku wa'azantu. Allah ya faɗi wannan domin a wa'azantu da abin da Allah yake faɗa, la'allakum tazakkarun. To lallai in kuka ji wannan za ku wa'azantu da zancen Allah wanda ya fito daga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa yake kuka, ya ce duk wani abin da yake na takalifin kowa ya hau kansa. Shi ya riga ya saba ba nauyin kowa a kansa sai na iyalansa da 'yan uwansa. Yau kuma gashi nauyin jama'a gaba ɗaya ya hau kansa. A tarihi aka ce abin da ya fara yi sai ya je ya ɗauko gwalagwalan matarsa ya kai su baitul mali. Ya ce a saka a baitul mali, a ya zama ana fitarwa da zakka da kuma ana taimakawa talakawa da masu ƙaramin ƙarfi. To abin dubawa ana mu yanzu, idan Allah ya baka shugabanci, yawanci duk masu zuwa su taya ka murna su maka ta hani'a, to wani al'amari ya same ka da zaka samu wato abin duniya. In aka zuwa ɗaya ma aka zuwa biyu ba a samu kuma ba, sai ki an ce wani kuma kin ga da aka ɗora shi abin ya zama kuma samun nasa bai amfani ba, ana ta murna ya samu, kin ga ba abin da ake samu, baya ba kowa komai. Domin yanzu abin da muka mai da shugabanci kenan, ba wai a yi abin da ya kamata ba, a'a, duk sanda ka je wajen mutum ko kuma haka wata mu'amala ta ka ta tashi ka tura a faɗa, a'a, ya ɗauko wani gagarumin abu ya aiko maka da shi, ai naka wanda ka sani ya ci mulki. To mutane abin da suka ɗauki shugabanci kenan. A'a, ba haka shugabanci yake ba. Ka tsaya kai abin da Allah yake so, ka kwaikwaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka kwaikwaita magabata wanda suka yi aiki nagari suka ci riba, ake faɗarsa ake ta radiyallahu anhu. Irin su ake so a kwatanta, ba kwai a'a to alhamdulillah mun samu kuma ai shikenan duniya ta same mu, sai tara duniya, sai ɓoyewa, sai ajiyewa, sai kirawo 'yan uwa makusanta da kuma waɗanda aka yarda da su. Ba haka shine shugabanci ba. Gashi daga wannan lokaci sai wannan shugaba Umar bin Abdulaziz sai ya saka wannan aya ta zama ita ce duk sanda aka gama huɗu ba to da ita za a rufe. Aka kansila wancan. Maimakon duk wanda bai yi wannan ba a lokacin da ake la'antar 'ya'yan annabi da jikokinsa a ƙarshen huɗu ba, duk limamin da bai wannan ba an cire shi kuma sai an kulle shi.
Sai ya zo saboda adalcinsa sai ya saka wannan aya: inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa yanha 'anil wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Sai ya zama duk wanda ya huɗu ba ya gama har zuwa yanzu ana nan ana yin wannan. Allah ka sa mu dace. Na'am.
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون.
Wa aufu bi ahadillahi idza ahadtum, wato ku cika alƙawari na Ubangiji idan kuka ɗauki alƙawarin. A wata ayar Allah yake ta ufu bil ahadi innal ahada kana mas'ula. Ku cika alƙawari, haƙiƙa shi alƙawari abin tambayo ne. Duk wanda ya alƙawari bai cika ba, to ranar gobe alƙiyama sai Allah ya tambaye shi. To Allah ya yi umarni da a kiyaye da alƙawari wanda aka yi wa Allah tun kana tsatsan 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 mahaifanka. Ranar da aka yi alastu bi rabbikum, muka ce bala. In an fitar da ku duniya za ku yi imani da Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muka ce eh, za mu yi imani da Allah, za mu bi manzon Allah. Shine alƙawarinmu na farko da muka fara yi da Allah. Tsaye da sallah, kalmar shahada, zakka, hajji ga wanda ya sami iko. Wannan alƙawarin shine aka yi shi ga Allah. Za ku ji a cikin ƙasidar malam ta Kamalul Ilahi yana cewa a ranar alastu muka yi alƙawar akan za mu bauta wa mai Ahmada. Mai Ahmadan shine Ubangiji. Za mu yi masa bauta, za mu ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Za mu tsaye da sallah, za mu ba da zakka, za mu yi aikin hajji, za mu yi azumin watan Ramadana. Za ku ga da ana haifar yara, in ji manya, dan ba ƙur'ani ba ne ba hadisi ba ne, manya suka ce sai a haifi yaro da hannunsa a dunkule. To wannan alkawarin ne da ya riko tun yana tsatsan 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 kakanninsa, to in ya fito da shi za a gan shi a dunkule. Shine malam yake cewa izan mun cika zai cika, in kwa min ƙi ya babbaka naman mu mai Ahmadan. An mun cika wannan alkawarin, to Allah zai cika mana da alkawarin da ya yi wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah da aljanna. Idan kwa mun ki cika wannan alkawarin, to azabar babbakewa ta wata jahannama ita ce za ta same mu. Wa iyazu billahi, Allah ka tsare mu. A ƙarshen wannan paragraph na farko sai malai yake cewa a ya rabbi, domin ka dan jin ƙayinka, ka dubi idanunmu dan Ahmada. A ya rabbi, ya Ubangiji, don girman zatinka, don tsarkin mulkinka da jin ƙanka, ka dubi idanunmu da muka ɗauko. Wato kar ku tauye alkawari da alwashi da kuka yi bayan kun tabbatar da ita. Kun yi alwashi na alkawari za ku yi abu kaza, to kar ku yadda ku tauye wannan alkawarin bayan an tabbatar da ita. An zo an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mubai'a, kowa ya dora hannunsa, kowa ya dora hannunsa, kowa ya dora hannunsa. To kar ka zo wannan mubai'a da kai wa manzon Allah ka warware wannan alkawarin. Alaikum kafila, bayan Ubangiji ne mai shaida ga wannan alkawarin da aka yi. Dama duk abin da aka yi na alkawari, to Allahu wallahu alama naqul wakil. Allah shine wanda yake wakili akan wannan abin da muka faɗa. Masala, misalin da za mu fi ganewa.
In Allah ya yarda na samu a jarraba wannan na haye, na samu first class ko second class ko wa kowa dai Allah ya sa dai ban faɗi ba, na ɗauki alƙawarin ne ko sai na yi azumi guda 6, to ka ci alwashi. Wannan alƙawari ne kai wa Allah, Allah yana nan an sa su tamfin an tabbatar da shi, lallai ne wannan alƙawari ka cika shi. Ko ku o mahaifiyata ba ta da lafiya ko tana jin jiki ko dai wani abu da muka ga ya dami muka ɗauki alƙawarin in Allah ya mana kaza mu ku za mu yi abu kaza. Ko ku a'a yanda ake ina ƙaunar wane ya tsaya takara, to duk ran da Allah Ubangiji ya sa ya ci mulkin nan ne ku don godiya ga Allah sai na yi sallah raka'a 100 don godiya ga Allah. To wannan alƙawarin an sa su tamfin an tabbatar da shi, an baka yi ba yana nan a kanka. Duk abin da ka san ba za ka iya ba kakka yi alwashi, in ba kai ba ba tambayar ka za a yi, amma in dai ka yi to wajibi ne a hakkin musulunci ka sauke alƙawarin. Ubangiji yana nan shine mai shaida sanda aka yi wannan alƙawari, mala'ikun sun shaida. Lokacin da Allah ya yi assembly da wato da annabawa, ya ce musu idan an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuka riske shi, za ku yi imani da shi, za ku ba da gaskiya, za ku bi shi, za ku taimaka masa. Sai da annabawa suka amsa wa Ubangiji subhanahu wata'ala cewa za su bi manzon Allah, za su taimaka masa. Sai Allah ya ce to da mala'iku to ku yi stamping akan kowane sunan annabi ya zama annabi. Allah ce duk wanda ya juya baya ga wannan alƙawari da ya juya manzon Allah a gaba mai Allah ya ce fa ula'ika humul fasiquna. Allah ya ce duk wanda ya juya annabi baya ya zama fasiki. To tabbas ne in kai alƙawari na Allah ko na mutum, mu ma a tsakaninmu akwai alƙawura. Za ka ga an baka katin biki ko na dai wani abu na gayyata, sai an ce da kawai alƙawarin musulunci. An ba a sa ma alƙawarin musulunci ban an sa ƙarfe kuma sai ka ce tabbi an sa 10, ai wallahi a kai ma ƙarfe 1, bari in gama kaza, in gama kaza, in gama kaza, ina riske su 10 aka ce, ai da abin da kiga an sa ƙarfe 10 a kai ƙarfe 1. Ko kuma a kawo maka katin biki a ce maka ƙarfe 4, in ka je sai a ce hudun abu yanzu hudun kuka zo, ai sai 9 ma za a fara. To me isa aka rubuta ƙarfe 4? Akwai wanda su Allah ya hore musu, ya yi musu baiwa da cika alƙawari. In aka ce abu ƙarfe kaza, ƙarfe kaza ɗin nan za su zo, in suka zo su ga kowa ba su yi tafiyar su. To da yanzu ne muka lalata kanmu, muka ɓata girman alƙawari, sai mu sa sai mu ce to ƙarfe nawa za a fara? Ai ƙarfe 5 za a fara, to saka 2. In biki sa ƙarfe 2 ba mutane ba za su zo ba sai 6. To dan me za mu lalata kanmu? Bayan alƙawari tabbatacce ne a cikin Alƙur'ani da tabbatattun hadisai. In muka gyara, Allah sai ya gyatta mana. Yawancin musibu da suke samun bayi yana tabbata ne saboda warware alƙawari. Na'am, an kai ƙarshen aya. Inna Allaha ya'lamu ma taf'alun. Haƙiƙa Ubangiji masani ne da abin da kuke aikatawa, kuma zai saka wa kowa gwargwadon aikin da ya yi. Na'am.
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة، إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون.
Ubangiji yake cewa wala takunu kallati naqadat ghazalaha min ba'di quwwatin ankatha. Wato kar ku zama ku kasance kamar wannan matar da take zaunawa ta yi kaɗi, ta yi kaɗi, ta yi kaɗi, ta fitar da zare, Ta ƙulla shi, ta yi abinta mai kyau, sai bayan ta gama kuma sai ta zo ta ɗaga ta dinga warwarewa, tana warwarewa, tana warwarewa. To kar ku zama kamar wannan. An ce a lokacin wata mace ce a Makka mai raunin hankali, irin dolayen nan. To sai ta zo ta zauna, ta ɗauko auduga, ta gyara, ta gyara, ta kaɗe, ta waye, ta zo ta yi zare, ta yi zaren mai kyau mai ƙwari, kuma sai bayan ta gama sai ta zo ta dinga warwarewa. Allah ce to kada ku zama irin wannan mana. Tattakhizuna aymanakum dakhalan bainakum, kuna riƙar alwashi, wato rantsaran tsaye zama alƙawari, ya zama kamar yaudara ce a tsakaninku. Ku yi alƙawari amma ya zama yaudara ce a tsakaninku. An takuna ummatan hiya arba min ummatin, kowace al'umma tana burin ta ga ai ta fi waccan al'umma. Kwa dinga irin wannan. Ni ina nan a matsayina ina cikin waɗannan. Ranar nan sai na ga wa'ancan, a ai wa'ancan sun fi ƙwari a cikinsu, an fi ɗan masu maiƙo-maiƙo. Kawai sai na daka tsalle, sai in ce na koma can. Ai an yi alƙawari, ƙungiyar suwana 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 an haɗa kai, za ta yi ƙarfi, a ƙarfafa, a yi taimakon juna. Kawai kuma sai ran nan kawai sai na daka tsalle, sai na hango a'a, wa'annan da muka yi alƙawarin da su ai sun yi rauni, ba su da yawa. Sai in daka tsalle in ce ai na bar wannan, na koma wajen wa'ancan, sun fi ƙarfi. To alƙawari, Ubangiji ta yi kafiri ma an kai masa alƙawari kar ka saba masa. In an yi yarjejeniya akan abu, dan rintsi duk wahala, kowa ya tsaya akan gaskiyarsa. Kar ku zama yau kun riƙe wa'annan, ai su ne masu gaskiya, kuma gobe kun canja wa'ancan, ai su ne masu gaskiya. Ba a san irin wannan. In dai ka tabbata akan gaskiya kake, to ko halakun ko malakun, ka tsaya akan wannan gaskiya da ka tabbata gaskiya ce ita. Wato saba alƙawari kenan, da kuma Ubangiji ya sanya abin ya zama ya ce yaudara ce. Ku yi abu ku faɗe shi kuma ya zama sai ya zama ba da gaske kuke ba, yaudaran mutane kuke. Abin da kuke faɗa ba har zuciyarku kuke faɗa ba, kawai na kan harshe ne. To duk mutumin ku da zai faɗa abu akan harshensa, a cikin zuciyarsa ba haka ba ne, ai mayaudari ne, ba shi da kima a idon kowa, ba shi da kima ga Allah, ba shi da kima ga manzon Allah. Yaudara ba ce ba, Allah ya haramta yaudara. Saboda haka duk inda kake, in dai ka tabbatar gaskiya ce, to ka tsaya a kai, imma nasar wa imma shahada. Allah ka sa mu dace. Sai Ubangiji ya ce inna ma yabluwakum Allahu bihi, haƙiƙa Ubangiji yana jarraba ku ne da wannan abu da ya sanya muku na ku cika alƙawari. Alƙawari abu ne mai girma wanda yake duk wanda yake cika alƙawari, shi kaɗai a cikin ɗabi'u in ka ɗauke shi zai ki ji an ce ai wane kaza gaskiya yana da cika alƙawari. Abu ne wanda kowa yake so. In dai ya maka alƙawarin zai baka abu, to wallahi da gaske ne zai baka. In ya maka alƙawari ya ce ƙarfe kaza zai zo, ko tabbas ɗin nan zai zo ya cika alƙawari ko ba kowa. In ya ce maka alƙawari, in ya ce maka ba zai ba, to ba zai ba, shi baya ƙarya, baya yaudara. To haka ake so kowa ya zama, saboda waɗanda suke kafirai idan sun zo sun ga musulmi da kyawawan ɗabi'u, to za su iya sawa wannan kyawawan ɗabi'un da musulmi suke da ita, suke da su, ya zama sun ja hankalinsu sun koma zuwa ga addinin musulunci, saboda addinin gaskiya, addinin amana, addinin kyauta, addinin kyakkyawar mu'amala, addinin sadaka, addinin taimako, addinin gaskiya, addinin haƙuri, addinin kyakkyawar mu'amala. To wannan abin sai ya ja su zuwa ga addinin musulunci, su ajiye wannan ɓatan da suke kai. To idan ka zama a ce wai har kafiri zai fi musulmi cika alƙawari, wa iyazu billahi. To Ubangiji ya yi haka ne don ya jarrabe ku, wato ya ga wanda zai yi biyayya, ya ga wanda zai saba. Wal yubayyinanna lakum yawmal qiyamati fima kuntum fihi taktalifun. Domin ranar alkiyama Allah ya saka wa kowa da abin da ya aikata na alkhairi ko na sharri, da kuma wanda aka yi saɓani a cikinsa. Allah Ubangiji ka taimake mu akan dai cika alkawari. In an zo aka tsaye da mu, ba wanda zai kai labari. Sai dai Allah Ta'ala ya taimake mu mu gyara. Wani za ki ga uzuri ne, wani kuma sai ya ce ya zama ɗabi'a ce. Alkawari a komai ba zai cika shi ba, a komai baya cika alkawari. Wani kuma zai ce, za a ce a'a, a guri kaza ba laifi, yakan cika alkawari, a guri kaza kuma sai a yi masa uzuri. Amma wani za ki ga gaba ɗaya abinsa yaudara ne. Musamman duk wanda yake ganin yanayin yadda rayuwa take a yanzu, to ya san akwai yaudara a cikin rayuwar jama'a da waɗanda suke riƙe da jagorancinsu. Idan aka zo ana so a ɗare kujera, za a yi taiwa mutane alkawari, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Yayin da mutane suka zo suka ce, kai, ai mun yadda da wani, gaskiya abubuwan da yake faɗa wallahi kamar gaskiya, ni dai wani ya kwanta mu. Aka je kuka tuya, kuka sha rana, kuka ɗanɗana wa kanku azaba, kuka je kuka ɗora shi akan wannan kujerar, waya ma in kun yi ba zai ɗaga ba, ba za ku ƙara ganinsa ba. To wannan shine ɗabi'ar da ake fama da ita a yanzu. Kuma ana ƙala Allahu ƙala Rasul, amma kamar ta shiga ta bayan kunne take wucewa. Wa iyazu billahi, wanda ma zai buɗe Alƙur'ani ya karanta ya ce maka ƙala Allahu ƙala Rasul, sai ya zo ya zama shi ma yana saba alƙawarin. To Annabi sallallahu alaihi wasallama tun da yake a duniya bai taɓa saba alƙawari ba. Tun da Annabi yake. In muka je muka koma cikin sira, mun san sanda Annabi suka yi alkawari da wani bawan Allah, Annabi ya tsaya a gurin sai da ya kwana 3 yana jiransa. Amma kai ko zuwa kai ka cika alkawarin, ka ga minti 1, minti 5, sai ka yi zage-zage, kai tafiya, ka ce an raina ma hankali. Ko da aka ce ƙarfe kaza, amma gashin kaza kaza, ka cika alkawari ka zo. To Annabi duk abin da ya ce kar a yi shine yake fara ƙin yi. Duk abin da Annabi ya ce a yi, Alƙur'ani ya umarta shi, Annabi ne yake fara aikatawa. Shi isa ya zama a kamalin nasa halkan wa hulka. Shi ya fi kowa a halitta, shi ya fi kowa a ɗabi'a, shi ne wanda Allah ya ce a yi koyi da shi. Mun kai ƙarshen aya? Na'am.
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون.
Ubangiji da daidaitawa, sai ya daidaita ya zama gaba ɗaya. Allah ya ga dama ya mai da ku gaba ɗayan ku al'umma ce guda ɗaya, kuna tafi akan shirya. Da Allah ya ga dama ba zai ba kowa ya saba masa ba. To amma walakin sai dai cewa Ubangiji yudillu man yasha'u wa yahdi man yasha. Allah yana batar da wanda ya so, yana shiryar da wanda ya so. Da me? Da hukuncinsa sai ya saka cewa ga sharuɗa an kafa, wanda ya aikata kaza wa Allah zai masa kaza. Allah ya ce ai kaza, to kar a saba. In ka yi saba to Allah zai ƙona ka. Ka aikata kaza, in ka aikata Ubangiji zai shigar da kai aljanna. To sai Allah ya saka wannan sharaɗin domin me? Domin ya jarraba waye zai yadda da abin da Allah ya ce, wa zai ki. Wannan Allah ya yi wannan ne don ya jarraba bayi, ya ga waye zai bi Allah, waye zai kauce. Inna hadainakum sabila ko imma inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Haka Allah ya ce. Hanyoyi ne ga sunan guda biyu, wa in ma kai imani, wa in ma ka kafirci. To Allah ya yi wannan domin ya jarraba al'umma, ya ga waye zai ba Allah, waye zai kafirci.
Allah ya faɗi alƙawarin ta duk wanda ya bi shi ga sakamako, wanda duk ya saba masa ga sakamako. To waye zai bi ni? Waye zai ƙi bi na? To Allah yayi wannan. To da Allah ya ga dama sai ya zama a hukuncinsa sai ya sa wannan doka, sai ka zaɓa. Wasu mutanen sai suka zaɓa su zama ma'abota arzika da aljanna, wasu kuma sai suka zaɓa wa kansu ma'abota shaƙawa, wato tsiya, suka zama 'yan wuta. Sai Ubangiji ya ce wala tus'alunna amma kuntum ta'amaluna. To haka da kuka zaɓa wa kanku, Allah wanda ya taɓar da su, to adalci ne, adalci ne irin na Allah. Kayi an maka daidai wa daida. A falala Allah ma in kayi wani abin rangwame yake maka. A kuma wanda Allah ya zaɓa suka aikata alhairi, Allah ne ya yi masu gamdakatar. Allah kai mana gamdakatar da kuma falalarsa. Dan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wanda aikinsa zai kai shi aljanna sai dan rahamar Allah. To Allah duk wanda iya yadda aka ce masa ga gaskiya ya bi gaskiyar, ya ji ta, ya karɓa, to Allah ne masa rahama. Na'am.
ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها، فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم.
Saboda girman wato alkawari da Allah yake so a cika alkawari, wannan ayar maimaita ta akai. Wala tattakhizu aymanakum dahalan bainakum. Kada ku riƙi wato alwashi alƙawura da kuke ya zama dan yaudara. A baya mun karanto ta, amma saboda girman alƙawari da hana yaudara da makirci, Ubangiji ya sake maimaita ta. Allah ya hana makirci, ya hana yaudara. Lab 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 lab, kai ka lallaba mutane, kai musu kalami, kai musu kalami, kai musu kalami, a amince a yadda, suna tashi yaudara ce. Allah gashi ya sake maimaita wannan aya saboda Allah baya so a yi. Kar ku riƙa ya zama yaudara kuke wa mutane, kar ku riƙa ya zama alwashin da kuke wa mutane yaudara ce. Maimaita aya aka yi domin ta'akidi, saboda sha'anin alƙawari da kuma ƙudircewa da ake yi da alƙawari ya zama an yaudara mutane da makirci. Kuna yaudarar mutane, kuna tsarkake shashin ka, sai ka tsarkake kana wa mutane alwashi da abin da yake na duniya wanda yake ƙararre. Duk abin da zaka tara, wallahi wata ran in Allah ya jarrabe ka sai ya ƙare. Sau da yawa zaki ga masu mulkin gashi nan sun gama mulkin, suna tun da suna yawo da slippers. An sai da gidajen, an cinye kuɗin, dama ba a hanyar Allah aka tara ba. Wanda Allah duk ya jarrabe shi da wannan ma a duniya ya tsiyace ya talauce, ya so shi da alkhairi. Ibtila'in da Allah zai masa kenan ya samu rabauta. In aka baka har ka mutu ka bar wa iyalinka wannan bala'in, nan ka bari ai ta rigima, iyalinka kansu ya rabu, a haɗa su da fushin ƴan uwa. Kana da shi ba kai wa ƴan uwa alheri, gashi ka mutu ka bar rigima, ƴan uwan gashi nan ba ka yi musu komai ba, ka bar rigima, gashi nan ƴaƴanka da jikokinka ana bala'i akan dukiyar da ka tara ka bari, kuma ba ta hanyar Allah ka tara ba. Ana can kuma ana tambayar ka. Kai da ya kace ma baka ma zo duniya ka zo ka tara wannan masifar ba. Wanda kuma Allah Ubangiji ya so su da rahama, sai kiga in sun bar mulkin sun dawo abin ta sana Allah, Allah sarki wanta ko Allah sarki wani. Da in kun ganta tana daga muku kai, ba ku isa kai muku magana ba, amma yanzu tana ta gaishe ku, kuna gaisa da ita kaman ba ita ba. To wanda Allah ya so shi da rahama kidan sai masa haka a duniya domin ya gyara, ya tubar wa Allah. Wanda kuma Allah ya so shi da abin da ya nufa, sai ya tara, ya tara, ya tara, ya mutu da ya bari. Wani ya taɓa mutuwa an taɓa kai shi da wani abu? Farin nan dai shine ake sawa. Aka ce in ma ba a samu farin ba, ko me aka samu a lungu ne a saka ka. Ba ina ruwan Allah da wani kayanka? Ruhin an riga an cire shi, ya tafi inda ya tafi. Allah ka sa mu dace.
Sai Allah ya ce wata zilla ƙadamun ba da subutiha, idan kuna yin wannan abin sai kuma diddigen ku sai ya zame bayan ya tabbata. Ba wanda zai so a ce ya karɓi kalmar shahada kuma ya dawo ya koma kafirci. Wa iyazu billahi, Allah ka kiyashe mu. To wannan abin da ka karɓa ka yaudari mutane, to sai ka ga ƙarshen ta din duniyarka ta zame bayan da ka tabbata. Ubangiji ya ce, wato ita wannan zamewar daga kan wannan wanda ya karkata ya kauce ga barin hanyar gaskiya da wannan alwashin da ya yi ha'inci ya yi yaudara, to zai janyo waɗanda suke kwaɗayin su shiga musulunci. Idan sun ga wannan abin da yake na yaudara, to ba za su yi sha'awar musulunci ba. Ka jawo maimakon ta kanka a ce musulunci ya ƙaru, ta kanka musulunci ya ragu. To menene ribarka da rayuwarka da Allah ya halicce ka baka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan jama'a su shigo su ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah? Wannan mummunan ɗabi'a taka ta jawo wanda yake kwaɗayin ya shiga musuluncin ma ya fasa. To me addinin nasu? Addinin rashin gaskiya, addinin yaudara, addinin ha'inci, addinin ƙarya. Ka bari a faɗa wa addinin Annabi Muhammadu wannan abin ya zama kai ne ka jawo. Sai Allah ya ce wata zuƙu su'a bima sadaktum, to za ku ɗanɗane wato azaba sakamakon wannan abin da kuka togace mutane an sabilillahi, kuka kare mutane ga zuwa su shiga tafarkin Allah da wannan miyagun ɗabi'un naku, to sai kun ɗanɗani baƙin ciki da ɓacin rai. An kai ƙarshe? Wala kuma azabun azim. Ubangiji ya ce azaba wato mai girma ta tabbata a gare su a ranar lahira, ita ce azabar wutar jahannama. Allah ka kiyaye mu. Na'am.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce wala tashtaru bi ahadillahi thamanan qalila, wato kar ku musanya ku siyar da imaninku da ɗan abin da bai kai ya kawo ba. Samanan ƙalilan, ɗan abu ƙanƙani a baka ka yi asara abin da za ka je ka samu a lahira. Rayuwa wacce ba za ka dawo ba, rayuwa wacce in ka tafi ka tafi kenan. To kar ka yadda wani abu ya ruɗe ka na duniya a baka ya zama ka zama shine sanadin da za ka zo ka saba wa Allah. Wa innama inda Allahi huwa khairun, abin da yake gurin Ubangiji shine alkhairi na rahama da afuwa da gafara, shine alkhairi a gare mu. Abin da Allah yake da shi da zai mana na ni'ima da rahama da gafara shine alkhairi gare mu. Abin da wani zai ba mu dan mu ci rayuwar duniya mu hole mu more ɗan lokaci ne gangani. Abin da yake gurin Ubangiji shine wanda ba zai kare ba. Duk ran da aka sa Allah ya sa ka rabauta da samun sa, to ka gama samun rabo. In kuntum ta'lamuna, in kun kasance kun san haka, kun san abin da yake gurin Allah shine tabbatacce na lada da samun alkhairi, ya zama shine alkhairi a gare ka a duniyarka da lahirarka, to in ka san haka. Wato ɗan abin da yake na duniya ɗan ƙanƙani ne, taɓa kalashe ne. Kama a ɗan ana dafa wani abu ne mai daɗi a ɗan dangwala maka akan hannunka ka lashe, gwanin daɗi a bakinka. Haka duniya take, taɓa ka lashe ne, a ɗan dangwala maka ka lashe, kana munna a da daɗi, a da daɗi. To haka duniyar take idan ka auna ta da rayuwar lahira. Na'am.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Ubangiji ya ce ma indakum yunfad, abin da yake gun kusa ya ƙare, komai yawansa. Ko za ka samu fan taɓa sama, za ka je duk kowace duniya kana da gida, to wata ran gaba ɗaya duniya ma ina naɗe ta za a yi, ba mai gadon ƙasa sai Allah. An ka tara ka tara, sai ka ce zan je kowane state in sai gida. An ka gama wannan ka mallaka, sai ka ce zan je kowace ƙasa a cikin ƙasashen duniya in sai gida, duk inda na je na kai ziyara ina da inda zan zauna. To za ka tabbata ne? Ba mai gadon ƙasa sai Allah. To duk abin da kake da shi zai ƙare. Wa ma inda Allahi baqin, abin da yake na Allah shine wanzajje tabbatacce wanda ba zai taɓa ƙarewa ba. Wala najziyanna alladhina sabaru, Ubangiji zai saka wa waɗannan da suka yi gaskiya, suka yi haƙuri, suka yi juriya, ajruhum bi ihsanin, Ubangiji zai ba su ladan su kuma zai ƙara musu da kyautatawa. Ba annabi ta yi wanda ya abu guda ɗaya za a yi masa, wanda ya aiki ɗaya za a ba shi lada 10 ba? In kai sabo kuma za a rubuta maka alhaki ɗaya. To kun ga a hasan ma amilu kenan ko? Mafi kyan abin da ka aikata kenan. Ubangiji ya saka maka da mafi kyan abin da ka aikata. Bi ihsanin, da kyautatawa. Ma kanu ya amaluna, ma kanu ya amaluna, sakamakon abin da ka aikata na daga duniya. Wato wannan haƙurin da ka yi, da duk abin da Allah ya ce ka jure, ka jure, ka yadda cewa duniya wato fararriya ce, ƙararriya ce, abin da yake gurin Allah shine zai tabbata. Ka hana kanka duk wani abin da yake za a saba wa Allah, ka ƙi shiga a yi da kai, ka daure, ka jure, ka haƙura, to Ubangiji sai ya maka wannan sakamakon bi a hasani ma kanu ya amaluna, da mafi kyan abin da ka kasance ka aikata shi. Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu. Na'am.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun, duk wanda ya aikata aiki kyakkyawa nagari, ya tsarkake niyya, namiji ne ko mace, yana mai imani da Allah. Kun ji sharaɗin kenan. Sharaɗin aikin da za ka samu alkhairinsa sai ka yi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. To shine sharaɗin karɓar aikinka. Ragowa kuma abin da suka biyo baya, irin na su sallah, azumi, hajji, zakka. Allah ya ce to duk wanda ya yi, namiji ne ko mace ne, Allah ba zai tauye kowa komai ba a aikinsa. Babu fifiko akan namiji ko mace a wajen aikin alkhairi, kowa da irin inda Allah ya rubuta masa. Mu mata da Allah ya kaddara mana zaman aure, kun ga ba ƙaramin rabo Allah ya bamu a cikin wannan zaman da muka abin nan ba. Su kuma maza da Allah ya ɗora musu su fita su nema, a ci da mu, a sha da mu, a tufasar da mu, a neman mana gurin zama, a kare mana mutunci. Kun ga su ma da nasu kasan. Kai kuma dama za a ce to ina yi bari na bari, ke kuma duk abin da ya ce kina biyayya gwargwado. To haka Allah ya tsara, mace ce ko namiji ce aikin alkhairi, to Ubangiji zai sakanta wa kowa da abin da ya kasance ya aikata. Fala nuhiyannahu hayatan tayyibatan. Ubangiji ce za mu raya shi. Wannan namijin ko mace wanda suka aikata wannan aiki nagari da sharaɗin suna da imani da Allah, Allah ce to za mu raya shi rayuwa tsatsarka a cikin duniya. Me Allah ya raya ka rayuwa tsatsarka a cikin duniya mai daɗi? Allah ya zurta ka da ƙana'a da kuma tsayawa akan halal. Kada ka zama Ba ka da ƙana'a, duk abin da ka samu bai ishe ka ba, ka zama a rayuwa yaki haram yaki halal. To ba irin wannan Allah yake so ba. A'a, wanda yi rayuwa rayuwa ɗayyibatan shine wanda ya rayu akan ƙana'a, ya tsaya akan halal ɗinsa, kuma ya tsaya ya nemi wato gamdakatar da ayyukan nasa. Ubangiji ya ce, wala najziyannahum ajrahum bi ihsani. Ubangiji ya ce za mu saka musu da ladan kyawawan ayyukansu bi ihsanin, da kyautatawa, amma kanu ya amalu, da wannan abin da suka kasance suna aikatawa da girmamawa. Ubangiji in ya baka aljanna sai ya ƙara maka kuma da ganin Allah, ka dinga ganin Allah a cikin aljanna. Lillazina ahsanul husna kuma wa ziyada. Wanda Allah ya bashi rayuwa, ya rayu a duniya rayuwa da daɗa, to ranar da ya mutu ya shiga aljanna, rayuwa a aljanna ita ce rayuwa babu mutuwa. Duk daɗin da kake ji a duniya an ka tuna to kataran fa ba mu haka za a je a samu a kabari, kai kwanciyar nan ta kabari zaki bisa shi ni wallahi kwanciyar kabari ni ita nake tunawa. Sai ka more ka miƙe kafa kana jin daɗi, idan ka tuna wannan sai ka ji duk abin duniya yi ma kaɗan. To a aljanna ba mutuwa, in an shiga shi kenan. Wani kuma idan ya ga yana wadata, ya sai wannan, ya ci wannan, ya more wannan, sai ya ce oh, ina tunanin ranar da ba ni da shi. Akwai masu tuna irin wannan, in ana cikin wadata sai su ce oh, ina hango ranar da Ubangiji zai ɗauke min wannan ni'ima da ya min. Mai sauƙi ne a gurin Allah, kana mai kuɗi ya mai da kai talaka tilis. To rayuwa aljanna rayuwa ce ta wadata, babu talauci. In ka shiga aljanna duk abin da kake so kana ta subhanaka allahumma sai ka gan shi a gabanka. Sannan rayuwa ta aljanna ita ce rayuwa ta lafiya, ba ciwo. Idan ka ga kayi nan gazar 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 da ƙarfinka da ƙwarinka, sai ka kuma tuno to Allah mun gode maka da ka ba mu lafiya, da na gaban wallahi ba ta da lafiya sai ta ban tausayi. To rashin lafiya fa tana nan, in dai kana nan a duniya ba yadda za a yi ka tabbata kamar aluja kullum a tsaye, wata ran sai an taɓa ka. Ko ƙaƙa wallahi sai dai in dai ka yi imani sai Allah ya jarrabe ka da wani abu. Haka wata ran dan lafiyar ka sai kai ciwo. To haka kuma rayuwa ta aljanna ita ce rayuwa ta sa'ada, ta farin ciki, babu shakawa. Wanda Allah ya raya shi a duniya ya yi kyakkyawan aiki, ya gode wa Allah, ya haƙura da ƙana'a da abin da Allah ya azurta masa, to haka Allah zai azurta shi. Na'am.
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
Allah ya ce fa'iza ƙara'ata al-Qur'an, iza mun za ku fara tilawar karatun al-Qur'ani, fasta'id billahi minash shaitanir rajim, sai ku ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kun kore shi, sai ya narke ya nutse ya kama gabansa. Sai Ubangiji sai ya kiyaye ka daga wani wasuwasin da in kin zo kin ɗauko alƙur'anin kin fara tilawar, sai kuma wani irin tunanika ya dinga faɗo miki, sai ki tuna wannan, sai ki tuna, ko kuma ki fara ko hamma. To idan kika yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to zai haɗa kayansa ya gudu. Sai ki dinga yin tadabburin alƙur'ani, kina dinga hasaso ma'ana alƙur'ani, kina faɗa ayoyin Allah da bakinki, kuma kina auno ma'anar da alƙur'anin yake faɗa, kina jin imani yana ƙara shiga zuciyarki. Wani ko bai san ma'anar abin da alƙur'ani yake faɗa ba, in an zo ana karanta alƙur'ani sai ya nutsu. Baiwa baiwa ce wallahi, wani in ya buɗe bakinsa yana karatun alƙur'ani kowa ya kai sai ka tsaya ka ji. Wani kuma sai ki ga yana karatun amma ana hayaniya. To baiwa baiwa ce, iya imaninka da iya imanin mai karatun, iya nutsuwar da za a samu. To Allah ya ce in za a karanta a nemi tsari, sai Allah ya tsare mutum daga wannan abin da yake halarto maka na suwa suwasi suwaye da kuma kasa wato gane ma'ana alƙur'ani. In kana kai a'udhu billahi sai Allah ya kiyaye ka daga wannan, sai ka dinga tunanin alƙur'ani. Za ka ga wasu daga cikin wanda Allah ya baiwa in ana suna karatun alƙur'ani suna jin ma'ana, sai ki ga har kuka suke, suna kuka Sai ki an ce wani ai dan shagwaba ne, yana karanta Alƙur'ani har kuka yake. Shi ya san me yake faɗa, me ya tuna a daidai lokacin da ya zo wannan ayar da ya kuka. An zo ayar murna aka ce kai farin ciki, an zo ayar azaba ka ji tashin hankali. Haka ake so. Na'am.
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce innahu laysa lahu sultanun amma wa alal ladina amanu. Hakika shi shaidanin nan ba shi da galaba akan waɗanda suka yi imani da Allah, wanda suke karanta Alƙur'anin yana dira a cikin zuciyarsu, suna jin daɗin karatun, suna fahimtar ma'anarsa, to ba shi da iko akan waɗannan. Domin me? Wa ala rabbihim yatawakkalun, sun dogara da Allah, masu miƙa al'amuransu ne zuwa ga Allah. Ko menene Allah, ko menene Allah, in abu ya same ka, ai annabi wani, annabi wani, Allah yana fama ba mu labari a cikin Alƙur'ani na wane da wane da wane, annabi wani, annabi ne. Mun me? Domin mu ɗauki izina. Duk abin da za ka ga ya same ka, kafin ya same ka ya samu wanda ifika, wanda ifika, wanda ko kai hancin takalminsa baka kai ba. To sai ka ce to yanzu ni hancin takalmi annabi wani ma ko wali wane abu kaza ya same shi, to ni kuma wace ce ne? Sai ka sa wa zuciyarka haƙuri, sai ka mai da lamarinka zuwa ga Allah. Allah ka sa mu bayi masu mai da al'amuransu zuwa ga Allah. Na'am.
إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
Wato inna ma sultanuhu ala allazina yatawallawnahu, shi shedan ba shi da iko yayi galaba akan muminai sai dai wanda suka miƙa dama shedan shine majibincin lamarinsu. Wallazina hum bihi mushrikun, sune waɗannan da suke shirka da Allah, kafirai ba sa bauta wa Allah, sai dai da abin da suka samu ma da za su yi na alkhairi sai in sun yanka su ce na gumakansu ne, na shedan ne, wa iyazu billahi. Na'am.
وإذا بدلنا آية مكان آيات والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce wa iza baddalna ayatan makana ayatin, idan muka sanya, muka musanya wato wata ayar a gurbin wata ayar, sai su dinga kururutawa, ana kwarmato, ana cewa ai annabi yana caccanjawa, suna kururuwa, suna bata Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda kafircinsu. To sai Allah ya ce baya canja wata aya sai an kawo madadinta. Wallahu a'lam bima yunazzil, Ubangiji ne masanin abin da yake saukarwa. Wato Allah baya canza aya sai ya kawo mafi alkhairi daga gare ta. Idan aka kawo abu, aka saukar da aya yayi wa musulmi wahala, Allah ya ga ana shan wahala, sai Allah ya ɗauko wadda tafi wannan sauƙi sai ya sa ta a maimakon wannan. To wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in Allah ya sauka masa da aya ya ce to a maimakon waccan ayar ga wata Allah ya saukar, an samu sauƙin abu kaza daga kaza zuwa kaza, sai a ce ai shi yake kirkira abinsa, gashi nan sai yau ya ce an sake, gobe ya ce an sake, sai su tafi su ta munafunci. Wa Allah ne masanin abin da yake saukarwa da shi na daga Alƙur'ani. Allah ya san maslahar bayi, ya san abin da zai fi zama musu alkhairi a rayuwarsu. Kamar yanzu misali, inda zan mu misali gwara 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 a fi ganewa. Ai idan ka je asibiti ana baka magani ko a baka ƙwayoyi. To idan aka tashi baka ji sauƙi ba, ai kana komawa a canja maka wata. To idan Ubangiji ya saukar da aya ya ga musulmi an manzon Allah ya faɗa musu ana aikin ana shan mushakka. Kamar yanzu da idan mutum wato najasa ta same shi a tufafinsa, sai dai ya kama gurin yanki.
To da Allah ya kawo sassauci, sai ka samu ruwa ka wanke wajen, amma da sai dai ka yanke wajen. To yanzu dan Allah dan Annabi, da ya zama wannan, da yanzu muna ba muna yawo da burmamin kaya ba, kana tafiya ana ganin can, ana ganin can. To Allah ya san maslahar bayi, sai aka canja, aka ce a sa ruwa a wanke najasa. Da kuma irin waɗannan da yawa da yawa wanda Allah ya saukar, sai yayi wa jama'a tsanani, sai Ubangiji ya sanja, sai manzon Allah ya sanar da bayi, sai a koma zuwa wanda yake mafi sauƙi. Ubangiji yana son bayinsa da rahama. Allah baya neman ya azabtar da bayi, so yake kowa ya samu rahamarsa. To sai Ubangiji sai ya canja, ya saukar da mafi alkhairi daga gare su. Qalu, sai su kafiran nan su riƙa cewa inna ma anta muftar, haqiqa wannan abu da yake faɗa, Qur'ani nan da yake zuwa yake gaya muku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, can a bakin su, wa iyazu billahi, wai kirkirar sa yake, kago shi yake. Sai dai bal aktsaruhum la ya'lamuna, su ba su san haka ba, saboda yawancin su jahilai ne, ba su san Allah ba, ba su san hikimar Allah ba. Ibn Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da aya ta tsananta, sai a shafe ta. Don aka shafe ta, sai kafiran Makka sai su ringa izgili ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su riƙa ce masa wani, sai su riƙa sha ai izgili ne wannan. To ba izgili ba ne, Ubangiji ya ba da amsa ga abin da yake faɗa a gaba. Na'am.
قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين.
Allah ya ce, Qul nazzalahu ruhul qudsi, gaya musu ya shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ai ran tsarki mala'ika Jibril ne yake sauko da shi daga ina? Min rabbika bil haqq, daga Ubangijinka kuma da gaskiya. Kuma Ubangiji shine mai gaskiya, shine a hakamul hakimina, da gaskiya da adalci. Domin me? Da yuthabbita alladhina amanu, domin waɗanda suka yi imani da Allah su daɗa tabbata akan imanin. Kada ka ji abu ya maka wahala ka ce ai ka fita daga musulunci, kai musuluncin nan ya maka wahala. To sai wanda iji haka sai ya ƙara imani da Allah, ai Ubangiji yana son mu da rahama. Sai Allah ya bayyanar da hujjoji da dalilai, domin me? Domin mu'mine su ƙara imani da kuma sakankancewa. Wa hudan wa bushra lil muslimina, da kuma shiriya da albishir ga waɗanda suka miƙa wuya, suka ba da gaskiya da addini da Allah da manzon Allah, suka shiga addinin musulunci domin su tsira daga shiga wutar jahannama. Na'am.
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce walaƙad na'lam annahum yaquluna inna ma ya'lamuhu bashar. Ubangiji ya ji abin da suke gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai wani guri inda annabi yake zama a Maka, wajen ba wajen Safa da Marwa. To a wajen Marwa anan annabi yake zama. To shi wannan mutumin sunansa Jabarur Rumi, shi ma yana zuwa yana zauna kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana karanta irin karance karance irin nasu. Shi mutumin Rum ne, ba Balarabe ba ne. To yana zuwa yana karatu, annabi yakan zo ya zauna kusa da ma'aiki. To idan annabi ya zo ya ce ga wahayi ya sauka, sai su ce ai mun sani Jabarin Rumi ne ike zuwa ike gaya masa. Sai Allah ya ba su amsa ya ce walaƙad na'lamu annahum yaquluna inna ma ya'lamuhu bashar. Kuna cewa wani mutum ne yake sanar da manzon Allah alqur'ani? Ba kwa tsayawa ne ku ji bayanin da yake cikin alqur'ani? Lisanin ladhi yulhiduna ilaihi ajamiyyun, abin nan da alqur'ani yake faɗa ajamiyin ne, babawa ne alqur'ani.
Shi wannan da kuka je yana zuwa yana zauna kusa da Annabi balarabe ne? Ai ba balarabe ba ne. To ai kuwa haza lisanin arabiyyun, shi ku alqur'ani balarabe ne. Ku kanku larabawan ya gagare ku saboda fasaharsa da balagarsa. Ƙaƙa bawa zai zo ya koyar da larabci wanda bai san shi ba, ya za a ya zo ya koya shi? Allah ya ce to wannan alƙur'ani balarabe ne wanda ya gagare ku a fasaharsa da balagarsa, wanda aka saukarwa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ga waɗanda suka yi imani da ayoyinmu. Yawwa. To wannan alƙur'ani balarabe ne wanda yake mai bayyana gaskiya, wanda ya gajiyar da larabawa. Abubuwa da yawa cin alƙur'anin ba ku san su ba saboda fasaharsa da balagarsa ya kai ku matuƙa a cikin fasaha. To yaya ajami zai zo ya koyar da balarabe larabci? Na'am.
إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم.
Innal ladina la yu'minuna bi ayati llahi, duk wannan da waɗannan da suka ba su yi imani da ayoyin Ubangiji ba, shine alqur'ani, la yahdihimullah, Ubangiji ba zai shirye shi ba, ba zai shirye su ba. Allah ba zai musu gamdakatar zuwa gaskiya ba, ba zai kuma shiryar da su zuwa tafarkin tsira ba, wato tafarkin sa'ada wanda za a azurta da shi. Walahum azabun aliyim, azaba mai raɗaɗi kuma za ta same su a ranar gobe alkiyama. Allah ka kiyashe mu. Na'am.
إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون.
Innama yaftari al-kadhiba ala allazina la yu'minuna bi ayati llahi, wa'annan masu kirkira su ne maƙaryata, su ne waɗanda ba su yi imani da ayoyin Allah ba, ba sa neman tsira, ba sa neman yarda Allah, ba abin da suke aikatawa sai ƙarya, sai wato aikata laifi, sai fahisha. Ula'ika humul kadhibun, waɗannan da suke ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to su ne ainihin maƙaryata. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai gaskiya ne, shine Muhammadun Rasulullah al-Amin. Na'am.
من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man kafara billahi min ba'ada imanihi, duk wanda ya kafirce da Allah bayan ya yi imani. Wannan aya ta sauka akan Ammar bin Yasir lokacin da aka kama shi da shi da wato mahaifinsa wato Yasir, da babarsa Sumayya, da Suhaibin Rumi, da Bilal, ake azabtar da su. Aka zo aka ɗauko Sumayya aka ɗaure ta a tsakanin raƙuma guda biyu ana azabtar da ita. Daga ƙarshe aka ɗauko mashi aka caka mata a gabanta, ta rasu, aka kashe ta. Aka ce kuma aka kashe Sumayyan, shi ma aka kashe Yasir ɗin, Allah ya ƙara musu yadda. To da aka zo kan shi wato Ammar, sai aka ce sai ya faɗi Hubal, ya ga abin da aka yi wa mahaifiyarsa da mahaifinsa, yadda aka zo aka ɗaure Sumayya a tsakanin Raƙuma guda biyu, ana tusa mata abu, ana ta da ta Hubal, tana ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Suka cika mata wannan mashin a gabanta. Sai hankalinsa ya tashi, ya ga abin da aka yi mahaifinsa da abin da aka yi mahaifiyarsa. To da suka zo suka sa masa, suka ce sai ya ce Hubal, sai ya faɗa. To yana faɗan nan sai kafirai suka riƙa a ai shi kenan Ammar ya yi kafirci, ai ya koma, ai ya koma. Sai Allah ya ce man kafara billahi ba'da imanihi, duk wanda ya kafirta bayan ya yi imani da Allah, ya furta kalmar kafirci ko ya ridda, sai Allah ya ce illa man ukriha, sai wanda aka tilastawa, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, amma zuciyarsa a cike take da imani. To da kafirai suka zo suna ta faɗan wannan, sai Ammar ya taho wajen manzon Allah yana kuka. Ya zo ce ya Rasulullahi, ibawa annabi labari. Sai annabi ya ce yaya ka ji zuciyarka sanda kake faɗan wannan? Yace wallahi zuciyata a cike take da imani. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya. Yace illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, wanda aka tilasawa alhali kuma zuciyarsa cike take da imani, wannan bai zama kafiri ba. Walakin sai dai man sharaha bil kufri sadra, wanda ya riga wato kafirci ya riga ya ratsa kirjinsa, ya yi imanin ya dawo ya yarda saboda ya ga ɗan wani abu da zai samu na rayuwar duniya, ya sauka da kan gaskiya ya koma kan ƙarya. Sai Allah ya ce me fa alaihim ghadabun, wato fushi na Allah ya tabbata a kansa. Fa alaihi ghadabun min Allah, fushi ya tabbata a gare shi, walahum azabun aliyyim, kuma azaba mai azim, azaba mai girma ta tabbata a gare su waɗanda duk suka yi haka sakamakon ka karɓi kalmar shahada, kuma sannan ka zo saboda wata rayuwa ka batta ka dawo kan kafirci. Wa iyazu billahi, Allah ka kiyashe mu. Na'am.
ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Ubangiji ya ce zalika bi annahum, haƙiƙa su wa'annan da suka aikata haka, suka dawo da kansu kafirci bayan sun yi imani, istahabbul hayatid duniya, wato so suke rayuwar duniya. Rayuwar duniya ake so a fantama, a wagiza, a zama wane, ka samu abin da kake so a duniya, baka tunanin gobe. Sun fifita wato rayuwar duniya alal akhirati akan lahira. Wa anna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, la yahdi al kafirin, Allah baya shiryar mutane waɗanda suke kafirai. Ka karɓi imani sai ka dawo kuma sai ka zo ka koma kafirci, Allah ka kiyashe mu. Na'am.
وأولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون.
Ula'ika alladhina taba Allahu ala qulubihim, waɗanda suka yi hakan nan to su ne waɗanda Ubangiji ya yi musu sitamfin ɗin kafirci a cikin zukatansu. Allah ya rufe zukatansu, ba za su shiga gaskiya, ba za ta shiga ba, ko duk wa'azin da za a yi musu ba za su ji ba. Da yawa yanzu wanda za a zo ana yi musu wa'azi su ce su da Allah dan annabi a daina wa'azin a ba su kaza. Za ku gansu suna nan suna yawo a social media. Kai ni da ma rabuwa ne da ni aka bani kaza, wallahi ni ya fiye min, a daina gaya min, masu izgili. To Allah ya sa rufi a cikin zukatansu, ba za gaskiyar ba za ta shiga ba. Wasam'ihim, Allah ya rufe zukatansu, ko an faɗi gaskiyar ba za su ji ba, ko sun ji ba za su yi aiki da ita ba. Wa absarihim, Ko an nuna musu gaskiyar gata abin da ya faru ga wane, ai gari ga wane ya ishi wane tsoron Allah ko in ji Bahaushe. To wane ya yi abu kaza ga sakamakonsa, kaga wane ya yi abu kaza ga sakamakonsa. To in an nuna musu ma ba za su ga gaskiyar ba. Wa iyazu billahi, Allah ka kiyashe mu. Ulaika humul ghafilun, waɗannan su ne marabkana ga barin gaskiya. Allah kai mana iyaka da su. Na'am.
لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون.
La jarama annahum fil akhirati humul khasirun. Lallai tabbas babu kokonto wa'annan a lahira su ne taɓaɓɓu. Allah ka kiyashe mu. Shine mai alari yake ta allazina ba'at a'maruhum fi ghairi da'ati llahi, ko su ne waɗannan da suka tozarta rayuwarsu ba a cikin bin da'a Allah ba. Allah ya halice ka, ya baka ji, ya baka gani, ya baka lafiya, ya baka duk kowane abu na imani, ga lafiya, amma ka lalata rayuwarka baka biyayyar Allah da ita ba. Duk abin da Allah ya bawa bawa so yake wannan abin ya zame masa sanadin samun rahama, ka samu aljanna da wannan abin da Allah ya baka, ko menene shi. Kai hatta talaucin nan da kowa yake gudu, to an Allah ya jarrabe ka da shi, to Allah yana so ka nemi aljanna da shi. Kuma duk annabi ba abin da bai bayani ba, alqur'ani ba abin da ya rage mana. Sai dai in ka ji ka ji ka bi, in ka ji ka ƙi ji ka ƙi bi. Allah Ubangiji ka sa mu cikin masu biyayya. Wa'annan sifofi guda shida haka Allah ya siffanta musu su. Na ɗaya aka ce gababin minallahi, an ce fushin Allah ya futar jahannama azaba. Allah ya fushi da kai. Shi isa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk inda ake yawaita karatun Alqur'ani, Ubangiji baya fushi. Shi isa zaki ga duk abin da muke yi, wallahi inda Allah yana kallon mu da abin da muke aikatawa ko, wallahi mutum ɗaya abin da yake ya isa a halaka duniya. To ana ta karatun Alkur'ani gabas da yamma, kudu da arewa, ana ta yaya mahaddata kuma ana ta yi. In dai za a kira Allah, to Allah baya saukar da fushinsa. Darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, saboda rabbana la tu'akhizna ko in nasina aw akhtana, rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Waɗannan da suka gabace mu, da za a yi mana irin abin da aka yi musu, da yanzu ba wanda ya kai labari. Allah mun tuba, Allah ka ƙara Annabi daraja, Allah ka ban mu da Annabi. Sufa ta farko aka ce ga fushin Allah, azaba mai girma. Sannan kuma Allah Ubangiji ya zaɓe su a cikin lahira cikin tsinannu. Sannan kuma Allah ya hana musu shiriya. Sannan Allah ya rufe a cikin zukatansu. Duk wannan munanan abubuwan din nasu ne. Kuma ya sanya su daga cikin gafalallu. Allah ka kiyashe mu da rafkana. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين. نعم.
ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا. حقيقة Ubangijinka ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, waɗannan da aka fitince su a Maka suka yi hijira suka koma Madina da gidajensu da ‘yan uwansu da dukiyarsu, amma an dame su, bala'i ya ike su, sun ƙaurace sun tafi saboda Allah da manzon Allah don su tsira da kalmar shahada, suka bar garin suka koma Madina. To Allah sai ya ce waɗannan da suka yi hijira bayan an fitince su, wato mushrikai sun fitince su akan addinin Allah, sannan suka dawo Madina suka yi jihadi. Kaga in mutum ya tafi jihadi a biya yake, ko a kashe shi ko ya kashe. Duk wanda ya fita jihadi don ɗaukaka addinin Allah, a haka yake fita. To haka Allah ya sa musu ƙaunar addinin, ya ɗauke musu tsoron mutuwa. Allah Allah suke, Annabi ya ce harama barada, kowa ya ɗauro silke ya fito.
To Allah sai ya ce wa'annan da suka yi haƙuri, suka yi juriya, suka yi jihadi saboda Allah, suka yi haƙuri akan cutar da ake musu, inna rabbaka min ba'daha lagafurur rahim. Bayan jihadi, bayan haƙuri, to Ubangiji kuma zai musu gafara ya ji kansu. Haƙiƙa Ubangiji wato mai gafara ne, mai jin ƙai ga bayinsa waɗanda suka yi biyayya ga Allah. Alhamdulillah. Abin da duk aka faɗa, Ubangiji, daga gare ka. Allah, abin da muka yi kuskure, kuskure, 'yan makaranta ne mu, har yanzu kullum a cikin ɗaukar ilimi muke. Ubangiji, ka yafi mana, kai mana gafara. Allah ya kawo mu ranar da muka yi hatama, mun kwana a cikin suratin Nahl. To insha Allah muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ara mana mu ga wata shekara mai zuwa mu ƙarasa ta kuma mu ci gaba. Kuma muna tunanin ma shawarar 'yan makaranta ko dukkan Asabar ta ƙarshen wata mu dinga yin tafsirin, saboda yanzu kamar ni da na shekara 60, in ba huwa ce ta Allah ba, sai ka ga ai sai dai yara su ga saukar. Allah ka sa mu cika da imani. Allah kai mana a arzikin mu ga wata shekara mai zuwa. Allah ka sa muna raye da lafiya. Alhamdulillah, gaskiya malamai gashi nan, Allah ya azurta mu da malamai gasu nan daban-daban. Daga cikin malamai har da malamin ma da bata taɓa zuwa ba, wato na Ƙibatul Qadiriyya. Ga ta malamai ko duk kun san ta a baki, wasu ba su taɓa ganin ta ba. Bana gashi Allah ya sharrafa mu har da Naqibatul Qadiriyya Allah ya kawo mana ita. Dan haka dama muka sumuni biyu muke kullum, yau sai muka ce za mu sumuni ɗaya. Saboda Allah ya azurta mu da malaman da za su zo, kowa sai ya mana addu'a. Yanzu idan Malama Khadija ta yi mana karatun Fatima, to kuma za a miƙa wa malamai. Malama Sadiya ga ta nan za ta gabatar da malamai ɗaya bayan ɗaya, kowa su yi mana addu'a a taƙaice, saboda a yadda muka yi niyya so muka yi tashi 12 daidai, saboda rana da kuma mu mata kowa ya san lokacin aikin mu kenan. Amma muka bar wa Allah lokacin, muka taho domin mu zo mu yi musharaka a cikin wannan aikin alkhairi. Allah ka sa mu dace. Idan Malama Khadija ta yi addu'a katama, Malama Sadiya za ta gabatar da malamai. To gashi Malama Safiya ma bata taɓa halartar sauka ba ta irin dai ta azumi da muke, amma ta zazzo irin saukan mu da muke ta ƙarshen wata. Malama Safiya ta zo, amma dai ta azumi bata taɓa zuwa ba. Ita ma alhamdulillah Allah ya azurta mu da ita, Malama Safiya, wato wacce aka fi sani da Malama Safiya Makwarari. To ita ma Allah ya kawo mana ita, alhamdulillah. Ba abin da zamu ce wa Allah sai godiya. Allah ka ƙara annabi daraja. Malama Khadija za ta yi karatun hatama, sai kuma Malama Sadiya ta gabatar da malama. Yau wato gaskiya saboda an aka yi karatun hatama, malamai suka yi addu'a, lokacin kowa hankalinsa ya koma zuwa gida. To idan aka muka muna da ɗan bayani muka yi, to kowa ya ji kafin a fara hayaniya. Akwai wato saukoki da za a yi. Kun ga a cikin wato tafiyan nan tamu, kowa alhamdulillahi Allah ya sharrafa unguwarsu, ya je ya buɗe tafsirin nan yana. Don haka Malama Sadiya za ta gabatar da saukoki. Mu da yanzu mu ne muka fara na farko na farko. Kuma kafin malama ta gabatar da 'yan sauka, 'yan makaranta kullum aka yi taro irin wannan sai a manta hutu. Hutu bayan sallah da sati 2 sai a zo a dawo hutu, ba wanda za a gani sai Malama Amina. Sai ta zo, sai dai wa'anda kuma suka ɗan zo daga baya sai a ce ai mun zo mun tara, to sati 2 da sallah a dawo. Allah ya yi mana albarka, ya wa zuriyar mu albarka, Allah ka samu dace. Sai me ma nake ci a zan fara?
Hutun ne dai dama sai taron atama da za a yi yau.
Malama Hasana.
Ba ta
Sai kin ɗan tashi ko?
Da sai a cire tunda za a goma.
Jama'a, assalamu alaikum. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya nuna mana wannan rana. Kamar da kuka sani, malama ita ce jagorar mu a cikin wannan ƙungiya tamu mai albarka, wato ƙungiyar Fitetul Qadiriyya a Nasiriya Shubatul Nisa. To muna gode wa Allah, yau malamar mu ta rufe karatu, don haka da izinin Allah mu ma duka za mu biyo bayanta. Da umarnin malama nake sanar da inda duk za a yi irin waɗannan majalis na alkhairi kamar da ta buɗe yau mun taru a rufe wata shine na farko. To yau Lahadi malamar mu ta rufe wannan karatu, insha Allahu goben Allah ya kai mu Litinin za a rufe na wajen malama Nasima a Yola. In Allah ya kai mu ranar Talata za a rufe na 'yar ƙaramar Silera kasuwa Azi Sadiya kenan da take magana a Sharaɗa can NNDC, sannan kuma ya haɗe da na wajen malama Rabi Ahmad, ita kuma a bakin su lokon Koki ne?
ne.
Ƙofar Mazugal, Ƙofar Mazugal, lungun Hajiya Iya, lungu na biyu bayan fita ƙofa da an je Hajiya Iya ko? To lungun Hajiya Iyayye daga Ƙofar Mazugal da an je daga cikin ƙofa layi na ɗaya na biyu shine layin. In an shiga za a ga masallaci ne a cikin lokon, a nan ne za a yi hatimar insha Allah ranar Talata kenan. Sai ranar Laraba shine za a yi na Gadon Kaya wajen Yaya Lami, Gadon Kaya layin Kamilu mai kayan miya. Sai ranar Alhamis shine za a yi na Soran Ɗinki gidan gwaggon makaranta. Insha Allahu waɗannan su ne. Sai kafin na ranar Larabar in an je na Gadon Kaya za a tafi kuma Ashabul Kahfi, wanda da kun san duk a dunkule a can muke yi, kuma aka karkasa kowa ya ɗau nahiyarsa. To na Ashabul Kahfi ranar Laraba ne shi ma rana ɗaya da na Gadon Ƙaya. Don haka Talata biyu ne, Laraba ma biyu ne, Litinin ɗaya, Alhamis ɗaya. Allah ya bada ikon halarta, Allah ya karɓa mana, Ubangiji ya riko da hannun malaman malama, Allah ya inganta lafiyarta, ya kyautata imaninta, ya mata jan gora don albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.